Danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
An wayi gari lafiya. Cikin shirin safe na BBC Hausa za ku ji bayan kammala azumin watan Ramadan tsawon kwana 30. Al'ummar musulmi a ƙasashe da dama na shirin idin ƙaramar sallah yau. To ko yaya 'yan Najeriya suke shirin nasu?
Insha Allahu zan ja iyalai na sallar Idi. Bayan mun kammala za mu ci abinci, za mu ba maƙwabtanmu, an mu yara kayan sallah daidai gwargwado abin da ya samu. A ba inda za su je, za mu ci gaba da zama a gida saboda yanayin gari.
To, shirye-shiryen sallah dai alhamdulillah, gashi nan mun gama komai, mun karɓo ɗinkuna, masha Allah, ga su nan ba laifi, mun yi ƙunshi, mun yi kitso da dai sauran shirye-shiryen mu irin na mata. Insha Allah an jima kaɗan za mu tafi masallaci mu je mu yi sallah mu gode wa Ubangiji.
To ƙungiyar Taliban kuma a Afghanistan ta ayyana tsagaita wuta tsawon kwana 3 don bikin ƙaramar sallah. Tanka ta farko makare da man fetur ganga miliyan 1 daga Iran ta shiga hannun ƙasar Venezuela duk da takunkumin Amurka. Waɗannan da ma wasu rahotannin za zo muku bayan na karanto labaran duniya. Sunana Muktar Adambawa. Musulmi a faɗin duniya na murnar zuwan ƙaramar sallah. Biki ne da ke alamta ƙarshen azumin watan Ramadan. Akasari dai sallar Idi lokaci ne na shagulgula da raba kyautuka da tarukan dangi. Sai dai a bana sallar ta zo ana tsaka da annobar corona.
And many of those staying at home will have their worries. They'll fear that the impact of the virus will sweep away their jobs.
Wakilin BBC ya ce musulmi da yawa da ke zaune a gida suna cikin damuwa saboda fargabar cewa tasirin ƙwayar cutar zai iya awon gaba da ayyukansu.
There will have been less money around to spend, gifts ahead.
Ga kuma ƙarancin kuɗi da akan kashe wajen shagulgula da kyautuka gabanin wannan sallah mafi wahala. Ƙasashe na duniya da dama waɗanda suka haɗar da Turkiyya da Saudiya sun ba da umarnin zaman kulle gaba ɗaya. Indonesia ta haramta ziyara wajen dangi. A sauran wurare kuma an roƙi mutane su zauna a gida don kuɓutar da rayuka. Ƙungiyar Taliban a Afghanistan ta ayyana tsagaita wuta tsawon kwana 3 don bikin ƙaramar sallah wadda ke farawa daga yau. Ƙungiyar ta ce za ta taƙaita ayyukanta wajen kare kai. Shugaban Afghanistan Ashraf Ghani ya yi maraba da wannan wato mataki kuma ya umarci dakarunsa su mutunta yarjejeniyar.
The announcement by the Taliban was surprising, and it also came at a very last minute. Their spokesperson tweeted this statement saying that they're holding a 3-day ceasefire.
Wakiliyar BBC ta ce sanarwar ta ƙungiyar Taliban ta zo da mamaki kuma gab da lokaci, inda ta ce suna so ne al'ummar Afghanistan su yi bikin sallah cikin kwanciyar hankali da tsaro. A 'yan makonnin nan mayaƙan Taliban sun zafafa har-hare kan sojojin Afghanistan duk da wata yarjejeniyar da suka rattaba hannu da Amurka cikin watan Fabrairu. Manzon Amurka Zalmay Khalilzad ya yaba wa sabuwar tsagaita wutar da ya bayyana a matsayin wata muhimmiyar dama da bai kamata a bari ta kubce ba. Shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi ya yi afuwa ga dubban fursunoni a ƙasar alfarmar idin ƙaramar sallah. A cikinsu har da mutumin da ya kashe wata mawaƙiya 'yar ƙasar Lebanon, Suzanne Tamim. Mohsen Al-Sukari tsohon ɗan sanda ne da aka yanke wa hukuncin ɗaurin shekara 25 a gidan yari saboda aikata kisan kai fiye da shekara 10 a Dubai. Saurayin Suzanne Tamim, wanda hamshakin Bamisiri mai hada-hadar gidaje ne, ya biya dala miliyan 2 don a aikata kisan kan. Al'ada ce ga shugabannin Masar su karama bukukuwan addini da na ƙasa ta hanyar yin afuwa ga ɗorarru. Daga sashen Hausa na BBC kuke sauraron waɗannan labarai. Venezuela ta yaba wa Iran daidai lokacin da tankar man fetur ta farko a cikin guda biyar ta shiga iyakokin ruwanta ɗauke da mai sama da ganga miliyan 1. Ministan man fetur ɗin Venezuela Tareck El Aissami ya ce haɗin gwiwar gwamnatinsu da Iran abu ne da zai amfani dukkanin ƙasashen biyu. Tankokin man fetur ɗin Iran na samun rakiyar dakarun sojin sama da na ruwan Venezuela. Amurka, wadda ta ƙaƙaba takunkumi kan ƙasashen biyu, ta ce tana bibiyar kwambar jiragen ruwan. Ƙasashen Venezuela da Iran dukkansu sun gargaɗi mahukuntan Washington su kiyayi wannan jigila. Venezuela na fama da ƙarancin tataccen mai duk da ɗimbin arzikin rijiyoyin man fetur da Allah ya hore mata. Argentina ta tsawaita dokar kulle saboda cutar corona a babban birnin ƙasar Buenos Aires da ƙarin mako 2.
Ana dai ci gaba da samun haɓakar adadin masu cutar. Mahukunta sun sake tsaurara matakan hana zirga-zirga da harkokin kasuwanci da aka bari su ci gaba a wasu yankuna. Shugaba Alberto Fernandez ya ce za a ci gaba da aiki da matakan kullen har zuwa lokacin da za a kawo ƙarshen, wato za a shawo kan ƙwayar cutar. Argentina ta gano fiye da mutum 11,000 da corona ta kama, yayin da kusan mutum 450 suka mutu. Annobar ta fi kamari a unguwannin talakawa masu matuƙar cunkoso na birnin Buenos Aires. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tuma Dalla. Bayan budewar baki kuma yau take sallah cikin wasu ƙasashen musulmi. Amma ko me ya kamata mu fara yi wayewar garin wannan rana?
Farko abin da ya kamata a fitar da zakar da kai, saboda sauran 'yan uwa musulmi su samu abin da za su ci a wannan rana, wanda yake da hali ya fitarwa kansa, ya fitarwa kuma da waɗanda haƙƙinsu ya rataye a kansa. Sannan abu na biyu, sai shirin kuma tafiya inda za a yi sallah a jihohin da yake an yadda su yi misali. Sai a yi wanka irin na janaba, bambancin shi kawai niyya. Sannan sai sanya kaya sababbi inda hali, sai fesa turare. Kuma yana da kyau mutum ya ci aƙalla ko da dabino ɗaya ko uku ko biyar, wutiri dai.
To a biyo mu cikin shirin don jin tattaunawa kan ladubban ranar Idi. A ƙarshen makon nan ne wato watan azumin Ramadan ya ƙare, kuma al'ummar musulmi a faɗin duniya sun shiga bukukuwan sallar Idil Fitr. Kamar yadda aka saba, musulmi kan je masallatai don sallar Idi, daga baya a yi shagali da cin abinci da ma ziyarar 'yan uwa da abokan arziki. Sai dai a bana halin da duniya ta samu kanta ya shafi yadda za a yi wannan sallah. Kamar yadda za ku ji cikin wannan rahoto na Sani Aliyu.
Sallar Idi ita ce ibada ta farko da musulmin duniya su kimanin biliyan 2 su kan gabatar a ranar sallah, inda yawancinsu ke halartar sallar a masallatan da galibi a bayan gari suke. Bayan wannan, musulmi kan yi bukukuwan sallah na tsawon kwanaki 2 har zuwa mako guda a wasu sassa na duniya domin nuna farin cikinsu da wannan lokaci mai albarka da suka sami kansu a ciki. Sai dai a bana, cutar corona ta saka ilahir musulmi cikin wani mawuyacin halin da ba su taɓa gani ba. Matakan da gwamnatoci suka ɗauka na hana fita da na samar da tazara tsakanin jama'a za su ci karo da yadda musulmi suka saba yin bukukuwan sallah, musamman yadda 'yan uwa da abokan arziki kan ziyarci juna domin sada zumunci da kuma raba abinci da kyautuka. Amma a wasu yankunan musulmi za su iya fita zuwa masallatai domin yin sallar idin saboda jingina dokar hana fita da gwamnatocin wannan yanki suka yi. Amma duk da yanayin da ake ciki, za a gudanar da bukukuwan sallah ta hanyoyin da suka sawwaƙa, kamar dafawa da raba ƙayataccen abinci da sanya sababbin tufafin da aka ɗinka kamar yadda aka saba a shekarun da suka gabata. Sai dai maimakon a fita yawon sallah, yawancin iyalai za su yi zaman su ne a cikin gida, amma za su yi amfani da hanyoyin sadarwa na zamani wajen sada zumunta da 'yan uwansu da kuma abokan arziki. Sai dai kowane hali musulmi suka sami kansu, akwai wasu abubuwan da ba za su sauya ba, waɗanda suka haɗa da raba zakar kono da abinci ga masu buƙata. Za a riƙa jin musulmi na gaya wa 'yan uwansu barka da sallah ko Eid Mubarak ko Eid Sa'id domin murnar zagayowar wannan rana.
Tuma Dalla a gaida Sani Aliyu. Kamar yadda kuka jima a Najeriya yau take sallah, kuma mahukunta a wasu ƙasashe da dama sun hana tarukan ibada ciki har da na ƙaramar sallah ta yau. Ga kuma matsin tattalin arziki wanda matakan daƙile annobar corona suka harzika. To wakilinmu Buhari Muhammad Fage ya jiyo mana ra'ayin wasu 'yan Najeriya game da shirin su a wannan rana ta sallah.
Ni sunana Hassana daga garin Kano. Game da shirye-shiryen sallah, alhamdulillah mu yara shiri, an musu ɗinkunan sallah, ko da mu manya ba mu yi ba yanayin gari, kuma mun shirya sun musu kitso da lalle, kuma insha Allah za mu tafi masallaci mu yi sallah. Za mu je can masallacin Malam Abdulwahab na Sharaɗa Phase 2.
Sunana Idris Shehu Gaya, ni mazaunin unguwar Wuse Zone 3 ne a Abuja. Yanzu mun shishshirya duk abin da ya kamata na tanadin sallah kash. To amma saboda halin da ake ciki na COVID-19, muna zaune a gidanmu tare da iyalanmu. Insha Allahu zan ja iyalaina sallar Idi. Bayan mun kammala za mu ci abinci, za mu ba maƙwabtanmu, za mu yara kayan sallah daidai gwargwado abin da ya samu. A ba inda za su je saboda yanayin gari.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Mato daga jihar Plateau, ƙaramar hukumar Jos. To shirye-shiryen sallah dai alhamdulillah gashi nan mun gama komai, mun karɓo ɗinkuna, masha Allah ga su nan ba laifi, mun yi ƙunshi, mun yi kitso da dai sauran shirye-shiryen mu irin na mata, da mu mata ba a raba mu da kwalliya. To gaskiya dai mun saba duk sallah mukan yi ziyara a je a gaishe da 'yan uwa da kakanni da har da maƙota. To amma wannan shekarar abin ya canza saboda wannan COVID-19 ɗin da ake ta fama da ita duniya gaba ɗaya.
Mai magana Tijjani Abdullahi Asase, dan wasan Hausa. Hakikanin gaskiya yanzu ga shi garin Allah ya waye, kuma alhamdulillah ga iyalina suna cikin farin ciki, yara dai an ɗan fita kunyar su, an ɗan yi musu ɗinkunan sallah dai ma ta yassara dai ba yadda aka saba ba. To hakikanin gaskiya dai mu idan Allah ya bamu iko mun shiga mun je mun yi sallar idi mun dawo, to wannan karan dai ba za mu nan samu ziyarce-ziyarce ba saboda bin umarnin doka da kiyaye lafiyarka da kuma kiyaye iyalinka.
Assalamu alaikum, sunana Rahama Sanusi Mato daga garin Jos. So masha Allah a yau take sallah, duk shirye-shiryen sallah mun kammala, muna shirin zuwa sallar Idi. Amma kash, wannan sallar babu ziyara saboda wannan cutar COVID-19 da ta zame mana annoba. To muna fatan Allah ya kare mu daga ita, waɗanda suka kamu da ita kuma Allah ya warkar da su, waɗanda kuma suka rasu ta sanadiyyarta Allah ya ji ƙansu. Mu kuma sai mu yi ƙoƙari mu bi dokoki mu kare kanmu.
To ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya kenan game da bikin ƙaramar sallah. Duk da bikin na ƙaramar sallah, mutum 265 sun sake kamuwa da cutar corona a Najeriya. Cewar alƙaliman hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar, jimillar masu cutar yanzu 7,526. Sai daidai lokacin da ake ƙara samun adadin mutanen da cutar ke ƙara harba, haka kuma mutanen da suke warkewa ma na ƙaruwa. Yanzu dai mutum 2,174 aka tabbatar sun warke a Najeriya. Bayan hukumar NCDC ta ba da rahoton sallamar marasa lafiya 167 daga cibiyar kwantar da masu corona a jiya Asabar. Haka kuma alƙaliman sun ce babu ko mutum guda da ya rasu saboda cutar a jiya cikin Najeriya. Fiye da rabin mutanen da suka sake kamuwa suna Legas, jihar da cutar ta fi ƙamari a Najeriya. To daga batun alƙalima kuma bari mu na rubutu.
Muna farin cikin sanar da ku cewa BBC Hausa za ta buɗe gasar ƙagaggun gajerun labaranta ta mata wato Hikayata ran 1 ga watan Yunin 2020. Wannan ne karo na biyar na gasar wacce ke karɓar gajerun labarai da aka rubuta cikin harshen Hausa kuma waɗanda suka bi ƙa'idojin rubutu da aka amince da su a hukumance. Za a buga cikakken bayani kan gasar a shafinmu na bbchausa.com lokacin da za a buɗe shiga gasar ranar 1 ga watan Yunin 2020.
Tun madalla, idan muka je Afirka ta Kudu kuma, gwamnatin ƙasar ta ce suna tattaunawa don ganin yadda za ta taimaka wa makwabciyarta Mozambique a yaƙi da masu ikirarin jihadi da ke arewacin ƙasar. Wannan lamari na zuwa ne bayan kiran da shugaban ƙasar ta Mozambique Filipe Nyusi ya yi 'yan kwanaki ga shugabannin yankin don su taimaka. Tun daga shekara ta 2017 ne masu ikirarin jihadi ke kai hare-haren da yawansu ya kai sama da 350 a ƙasar, abin da ya sanadin mutuwar sama da mutum 600. Ga fassarar rahoton wakilin BBC, wato editan BBC Will Ross.
Ministar harkokin wajen ƙasar Afirka ta Kudu, Naledi Pandor, ta sanar a kafar talabijin ta ƙasar cewa ƙasar Afirka ta Kudu da makwabciyarta Mozambique sun fara gudanar da wata tattaunawa. To sai dai bata furta cewa ba ko da akwai alamar tura dakarun ƙasar Afirka ta Kudu a ƙasar ta Mozambique ba. A cikin 'yan watannin nan, rikici dai na ci gaba da yin kamari a yankin arewacin ƙasar ta Mozambique da ke kunshe da arzikin iskar gas mai ɗumbin yawa. Wannan lamari dai ya sa ƙasar ta Mozambique tunani wajen sake lalubo wasu sabbin hanyoyi da dubaru masu nagarta domin kare kanta. Zuwa yanzu dai, duk da cewa da akwai babbar barazana a wannan ɓangare, babu wasu kalamai da gwamnatin ƙasar ta Mozambique ta yi game da irin hare-haren da ake kaiwa.
An yi wata yarjejeniya da kamfanonin kwantaragi masu zaman kansu na ƙasar Rasha da na ƙasar Afirka ta Kudu game da kwangilar sojoji da za su taimakawa wajen aikin takaddama da masu ikirarin jihadi. To sai dai ana gani da wuya wannan mataki ya yi tasiri. Ƙasar Afirka ta Kudu na ganin shiga sharu ba shanu zai sa ta kasance a cikin wani yanayi na tsaka mai wuya da zai jawo masu ikirarin jihadin za su fakewa da shi su kuma riƙa kai hare-hare irin na ba gaira ba saboda a ƙasar ta Afirka ta Kudu.
A gaida Abdu Halilu da fassarar rahoton editan BBC Will Ross. To kuma yanzu ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya, inda ake shirin hawa sallar Idi, da kuma jamhuriyar Nijar, Kamaru da Chadi. Haka wato 6 saura kwata a agogon Ghana. Shirin safe kuke sauraro daga sashen Hausa na BBC. Tun da farko kun ji ƙungiyar Taliban a Afghanistan ta ayyana tsagaita wuta tsawon kwana 3 don bikin ƙaramar sallah. To yanzu sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu. To albarkacin ƙaramar sallah wadda yau ne 1 ga watan Shawwal, wato ranar ta idin wato sallah ga al'ummar musulmi a ƙasashen duniya da dama, ciki har da Najeriya, bayan kammala azumin watan Ramadan tsawon kwana 30. Kamar kowane aikin ibada, ranar sallah ma wato musulunci ya gindaya abubuwa da al'ummar musulmi ya kamata su aiwatar. Malam Halliru Abdullahi Maraya wani malamin addinin musulunci ne a jihar Kaduna, Najeriya. Kuma a zantawarsu da Buhari Muhammad Fage ya bayyana ire-iren waɗannan abubuwa.
Yau ne al'ummar musulmi a faɗin duniya ke bikin ƙaramar sallah, malam.
Na'am.
Me ya kamata musulmi su yi a wannan safiyar?
Farko abin da ya kamata a fitar da zakar fidda kai, saboda sauran 'yan uwa musulmi su samu abin da za su ci a wannan rana, wanda yake da hali ya fitarwa kansa, ya fitarwa kuma da waɗanda haƙƙinsu ya rataya a kansa. Sannan abu na biyu, sai shirin kuma tafiya inda za a yi sallah a jihohin da yake an yarda su yi misali. To sai a yi wanka wanda ake yi irin na janaba, bambancin shi kawai niyya, wannan sai a yi niyyar cewa za a yi wankan idi ne. Sannan sai sanya kaya sababbi inda hali, sai fesa turare. To daga nan kuma yana da kyau mutum ya ci aƙalla ko da dabino ɗaya ko uku ko biyar, wutiri dai. In babu dabinon a ci wani abu kan a fita. To sannan kuma in za a tafi ɗin a riƙa tafiya da kabarbari, amma mutum yana jiyar da kanshi wannan kabara.
Ma'ana ba a cikin zuciya zai dinga yi ba, zai dinga misali zai iya yiwuwa na gefen shi ya ji?
Yawwa, ya jiyar da kanshi musamman in yayi ne da niyyar ya tunatar da wasu. Ka san kila wani ya manta, na'am.
Ganin cewa akwai wuraren da su kuma ba a yadda a yi wannan sallar idi ba.
Na'am.
Ya ya kamata su kuma mutanen da suka tsinci kansu a irin wannan jihohin su yi?
Eh, shi ne abin da ya kamata su yi, shi ne sai su yi sallar idi a gidajensu. An yadda a yi sallar idi a gida, mazhabobi guda uku, mazhabar Hanbaliya da Shafi'iya da Malikiya sun yadda a yi sallar idi a gida musamman akwai larura. Kuma sannan sallar a iya yin ta ko da mutum shi kaɗai ne. Kuma yadda ake yin sallar idi da aka saba haka shi ma mutum zai yi, ko ya jagoranci iyalinsa su yi wannan sallah, ko kuma ma mutum in shi kaɗai ne a gida ya yi wannan sallah. Bambanci kawai huɗuba ne babu.
To ita babu sharaɗin adadin mutane kenan.
Wato Eh, babu magana adadin mutane, ko mutum shi kaɗai ne zai yi sallar idi. Amma musamman a wannan hali da ake ciki to a kiyaye tazara ɗin nan.
Ita menene asalin zakatul fitr a addinin musulunci?
Wato ita zakar fidda kai aba ce wadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya assasa ta a hijira na da shekara 2. Wato ta banan nan da za a fitar ita ce ta 1440. Wato a shekarar da aka farlanta azumi, a shekarar ita kuma aka kawo ta a matsayin sunna mai ƙarfi. An kawo ta ne wato domin ‘yan uwa musulmi su samu su yi sallah cikin walwala ba tare da yunwa ba. Sannan dalili na biyu kuma domin lokacin azumi tana yiwa mutum ya yi wasu maganganu marasa daɗi ko kuma ya aikata wasu abubuwa marasa kyau waɗanda ba su ɓata mishi azuminsa ba amma sun rage masa lada. To wannan zakka ta fidda kai tana kankare irin waɗannan abubuwa, wato tana cika ladan shi mai azumi. Ma'ana tana tsarkake azuminsa, Sannan kuma su kuma talaka da za a ba su zakka da kan, wato hanya ce ta su samu abin da za su yi walwala da shi a lokacin sallah ba tare da suna cikin yunwa ba.
Malam, kamar yaya ake fitar da ita to?
To ita wannan zakka ta fidda kai, yadda ake fitar da ita, wato dukkan wani abinci da ka sani mutane suna ci a inda musamman tsaka-tsakin abincin da suke ci, ko kuma abincin da suke ci gwargwadon hali wanda ya fi daraja. Misali, in guraren da suke cin garin rogo ne, da shi za a fitar, in guraren da dabino ne abincinsu, da shi za a fitar, in guraren da shinkafa ne abincinsu, in guraren da masara ne, in guraren da dawa ne shi. Abin da aka fi so ma'ana shine a fitar da abin da ake ci, wato abinci.
Ma'ana saɓanin abin da wasu suke faɗa cewa abin da kake ci a gidanka shi za ka fitar da shi.
Na'am. Eh, wannan abin da aka fi so kenan. Amma abin da shari'a, wato mafi karanci shine mutum.